Barka da zuwa Abubakar Manu TV, da fatan kun halarci wannan shafi lafiya. A yau rahoton za mu fara, sai mu fara da rahoto na neman taimako a ƙasarmu Nijar a ɓangaren Tilaberi. Mutane 'yan uwa namu da ke yankin Bani Bangu suna neman agaji na taimako da abin da mutum ya fi ƙarfi, musamman suna kuka da yawan hare-haren da ake kai musu ta kowane lokaci ba dare ba rana. Sun ce akwai yara marayu gare su guda, suna da yara marayu da yawa, kuma akwai mata zaurana wanda ba mai kula da su, ba mai ɗaukar nan sai ma'aikin Allah, sai Allah mai rahama mai jin ƙai. Shine suke neman taimako, wanda mai niyyar taimaka musu sun ba da namba mai ita ce haka: 96 35 21 48. Zan maimaita ta da Hausa a 96 35 21 48. Wanda ke ƙasashen waje zai isa +227 96 35 21 48, ko kuma da Hausa a alamar ƙari 227 96 35 21 48. Lambar da sun ka ba da za ka tuntuɓa su ta wasu ko ta kira kai tsaye. Za ku ji ƙarin bayani daga wani ɗan uwa namu da ke wannan yanki da ya ba da wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da safiya, da fata an tashi lafiya. Wannan nimero da kuke gani nimero ne na duk wanda ke da niyyar agazawa mutanen Tilaberi yankin Bani Bungu. Ma'ana mutanen yankin Bani Bungu za a cewa sashen Walam, wanda ke fama cikin matsala cikin hare-hare, bisa yadda 'yan uwa daban-daban ke ta taimaka ma al'ummar yankin. Yanzu an fiddo tsari, ga lamba nan, duk wani wanda ke son taimakawa bisa wannan nimeran ne zai taimaka. Kuma idan mutum yana son in ya ce ba da bisa WhatsApp, lambar ma akwai ta bisa WhatsApp. In kai kira za ka iya samu apel kenan, in kai hauda bisa WhatsApp za ka iya samu. Kenan duk wanda ke da niyyar taimakawa bakin iya gwargwadon hali ga al'ummar yankin, bisa wanga nimeran ne kamar da kuke gani, gashi nan 96 35 21 88. Gashi nan kamar yadda kuka gani, shine muka wallafa muku nan sama, shafuka daban-daban da kuma iza shi dukkan sashe-sashe inda 'yan Nijar suke a ko'ina ma, wanda ke da niyyar agazawa kenan bisa wanga nimeran ne zai tuntuɓa sai ya agaza. In Allah ya kawo.
Haka take, insha Allah. Allah ya ba da zuciya, ba da sarkace wannan taimako jin kai ne, wanda ya ba da abin shi insha Allah zai iske abin shi a gobe lafira. Wanda duk musulmi yana son yin taimako, wannan ƴan uwana da ke cikin wannan mawuyacin hali, Allah ya taimaka musu kuma Allah ya tausa musu, Allah ya kawo musu ƙarshen wannan abu. Amin summa amin. Duka da musulmi ke na duniya in ya samu wannan shi ƙoƙari ya ba da abin da ya fi ƙarfi, sadaka ba ta kaɗan kuma ba ta da yawa insha Allah. To sai mu tarbi rahoton mu na gaba, inda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad da kammala taro ne a ƙasar Faransa ya iso ƙasar Chad, inda sun kaɗu da shugaban ƙasar Burkina Faso dangane da ƙara tattaunawa da kuma ƙulla da warware na matsalolin tsaro da yake ya shafi iyakokin Nijar, Burkina Faso, Mali da Chadi, inda suke tattauna akan ba ƙungiyar G5 Sahel ƙarin gwiwa da kuma ƙara mata ƙarfin iko da kuma diba hanyoyin da za su diba na bunƙasa wannan iyakoki don ba da tsaro mai inganci, inda suke ta sun da sun ka haɗu don su ƙara tattaunawa wurin ƙara ba da ƙarfin gwiwa wajen ƙara jami'an tsaro da kuma tunkara 'yan ta'adda gaba gaɗi, gaba da gaba, don a ga wannan yanki ya samu kwanciyar hankali. Inda kuma shugaban ƙasa Chad ɗan Idris Deby, wanda ake ce ma Muhammadu Idris Deby Itno, shi ma ya yi marhabin da zarta da sun kai a fada shi, da shi ma ya ɗauki magana ya ce ya gode sosai, shi ma zai iya ba da nashi gudunmuwa don a ga wannan abu an zo ƙarshe. Sai rahotonmu na gaba wanda muke cewa Ɗa daga ɗan tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, wanda ake an kai da Abba Isuhu, wanda a wannan mulki na Bazoum Muhammad ya naɗa shi matsayin ministan man fetur na ƙasa baki ɗaya, inda ya hiddo da sabuwar takarda da kuma sabon tsari, inda yake cewa shekara mai kamawa kiran sabon wata na sabuwar shekara 1 ga watan shekara ta 2022, inda yake cewa man fetur da ake saidawa 100 da dala 10 za a saida shi 80 da dala 10, kira an cire dala 20. Inda ya hiddo da wannan takarda ce insha Allah 1 ga wata na shekara ta 2021 insha Allah man fetur zai wakana cikin ƙasar Nijar, a ko'ina za a saida shi a bisa wannan farashi mai rahusa na dala 80 da dala 10. Allah ya sa alkhairi, kuma Allah ƙara ba Nijar ƙarin gwiwa da kuma kwanciyar hankali. Masu sauraro, da wannan lokaci za mu dakata.